Karuwanci ko siyasa.
Aramma alheri ne insha Allah. Mu je koma me zaka ji daga bakin mai gidana. Malam ya shiru yana nazari, yana tsoro kar daga zuwansa ya shiga masifar yarinyar nan.
Za mu ɗora a kashi na 7. To idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Aminiyarku, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.
Malam ya shiru yana nazari, yana tsoro kar daga zuwansa ya shiga masifar yarinyar nan ta sa a ɗaure shi bai ji ba bai gani ba. Girgiza kai ya ce, babu damuwa samari, mu je kawai, Allah ya sa alheri ne. Garba ya kunna motar ya ja suka fita daga cikin unguwar. Suna tare da Khalifa a harabar gidan shi suna hutawa, motar su Garba ta shigo cikin gidan. Can parking space ya nufa yayi parking ɗin motar, ya fito ya buɗe wa malam mota. Yana fitowa idanun Ahmadu suka sauka a kan shi. A fusge ya ga suna kama da yarinyar. Babu tantama wani ne nata, amma babu shakka Garba ya iya aiki. Bai ɗauka fita ta farko za a samu nasara ba. To amma yadda ya ga kamilin mutum sai ya sha jinin jikinsa. Anya wannan kuɗi za su ruɗa shi ko dai ya sauya wata hanyar ne, dan bai ga alamar zalama ta kuɗi a idon dattijon ba. A nitse ya miƙe yana masa barka da zuwa. Da ke suna zaune a wata rumfa wacce aka kewaye ta da wasu kujeru masu kyau. Tsakiyar kujerun ƙaton tebul ne da lemuka a kai, kana ganin gurin kasan na hutawa ne. Malam Mai Allo ya zauna a nutse suka gaisa cikin girmama juna. Garba ya ce, yallaɓai, Allah ya taƙaita mana wahala. Ina zuwa unguwar ne ka tare da wannan bawan Allah, shine yake shaida min shi ɗin shine mahaifin Wasila. Shi ma zuwan shi kenan garin. To a nan ne na nemi alfarma a gurin shi kan ya zo kana son magana da shi. Cikin girmamawa Ahmadu ya ce, alhamdulillah, na ji daɗi da hakan ta faru. Dama ni na fi so na yi magana baki da baki da mahaifin yarinyar. Don haka Garba kana iya tafiya, babu damuwa. Garba ya bar gurin yana godiya. Ahmadu ya sake miƙa wa malam hannu. Suka sake gaisawa. Ya ce, malam, kan magana wannan yarinya ne Wasila. Malam Mai Allo ya kalli Ahmadu, ganin nutsuwa da kuma kamala a tattare da shi ya sanya hankalinsa ya kwanta, ya ce, Alhaji, ina fatan dai yarinyar nan ba wani laifi ta yi muku ba. Don wallahi dukkanin abun da take yi ba mu sani ba, tunda ba ma tare da su. Labarin abin da take yi ne ya iske mu, hakan ya sa hankalin mu tashi. Muka yanke shawarar zuwa mu don mu tattara su mu koma can inda muke da zama da su. Dama kuma zaman su hakan bai dace ba a matsayin su na 'ya'ya mata, ko meye zai iya faruwa da rayuwarsu. Khalifa ya ce, ƙwarai kuwa malam. Mu ma abin da muka hango kenan ya sanya muka sa a yi mana bincike akan asalin yarinyar. Sai kuma Allah ya taƙaita mana lokaci guda ka zo gari, ashe ma ba a kurkusa kuke ba. Malam ya ce, mu 'yan ƙaramar hukumar Garko ne. Yahuza mahaifin yaran ciki ɗaya muke da shi. Mu huɗu iyayenmu suka haifa, ni ne babba, sai Habibu, sai shi Yahuza, sannan ƙanwar mu Kattime. To shi kaɗai ne ya tsallake a cikin mu ya taho nan yake sana'o'insa. Har Allah ya sa ya samu sana'a, ya siyi gida, kana ya yi aure, ya hayayyafa. Yanzu shekarar shi 8 da rasuwa. Bayan ƙaramar jinyar da ya yi wanda mu ma sai labarin mutuwarsa muka ji. Dalili kenan da ya sanya na zo da kaina na ɗauke yaran har da ita mahaifiyar tasu. Na tafi da su can garin namu. Ko sati ɗaya ba su yi ba suka gudu. Tiryan tiryan malam ya zayyane musu rayuwar da su Wasila suka dinga yi tun farkon mutuwar mahaifinsu, da irin rashin kunyar da mahaifiyarsu ke sawa su yi musu. Da yanda shi kuma ya yi zuciya ya zare hannunsa daga kansu. Sai wannan karan da ya ga abin ya yi tsamari ya sanya ya ce bari ya ɗauki mataki na ƙarshe kan abin da suke yi. Ahmadu ya ce, a ramma, yanzu idan ka tafi da su can Garkon, kana da wanda zaka bawa auren su ne? Malam ya ce, ba za a rasa ba Alhaji, ka san shi auren karkara ba a tsawwalawa da yawa. Insha Allahu sati 2 ba za su yi ba a gida, zan aurar da su. Ya ce, to idan babu damuwa ni ina son a bani auren babbar, kuma bana so a ja dogon lokaci, idan da hali wannan juma'ar mai kamawa nake so a ɗaura aure. Malam ya ce, Alhaji, da dai ƙaramar ka ɗauka, dan sai na ga kamar ta fi babbar hankali. Hankalinka zai fi kwanciya da ita ƙaramar. Ya ce, kar ka damu malam, shi aure ni'ima gare shi, wataƙila ta sanadiyar auren namu sai kaga ta yi hankali fiye da tunanin mai tunani. Idan da hali ya amince mun in ba da sadaki na yanzu. Malam ya ce, to ai babu damuwa, ni ma zan fi jin daɗin hakan. Kaga sai in koma gida da ƙarfin gwiwata kuma in sanar da ƴan uwa abin da ke faruwa. Ahmadu ya ce, ƙwarai na ji daɗin yadda ka yarda da ni, ka amince min auren yarinyar da wuri ba tare da kaga waliyaina ba. Insha Allah ranar Juma'a za mu zo tare da ƙanin mahaifina wanda shi kaɗai ne ya rage a halin yanzu. Kasancewar ni ma tun ban kai matsayin wannan shekarun ba mahaifina ya rasu. Na rayu tare da ƴan uwansa, wannan kuma da kake gani a zaune kusa da ni abokina ne, shaƙiƙina ne. Tare muka yi karatu kuma muke harkokinmu a tare. Insha Allahu tare za mu zo da shi ranar Juma'a. Malam ya ce, to masha Allah Alhaji.
Ai ni ganin farko da na yi maka na ji hankalina ya kwanta da kai. Wallahi babu ɗar zan baka auren Wasila. Ko da ban ga waliyanka ba, na san zaka riƙe min ita da kyau da amana. Babu abin da zan ce sai dai in ce Allah ya saka da alkhairi saboda ka gama min komai tunda har ka yarda zaka auri wannan yarinya. Ahmadu ya ce babu damuwa malam, ai an riga an zama ɗaya, kuma Allah dai ya ƙara girma. Miƙewa ya nufi cikin gida, mintuna 10 ya yi a ciki, ya fito hannunsa riƙe da wata doguwar takarda da ke cike da kuɗi. Ya miƙa wa malam yana faɗin, wannan shine sadakin Wasila malam. Malam ya kalli uban kuɗin da ya miƙa masa, sai ya girgiza kai a natse ya ce, ashe baka so auren yayi albarka? Alhaji, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi albarkar aure shine ƙaramin sadaki. Wannan yayi yawa, duk da ban lissafa na gani ba, amma idona ya gane min kuɗi ne masu yawa. Saboda haka 5,000 kacal zaka biya sadakin wannan yarinya. Ahmadu ya ce malam ka karɓa dan Allah, ai ba wani kuɗi masu yawa ba ne ba, 100,000 ne kacal, kuma ka san dai yanda kuɗi suke ba su da wani daraja. Kar ka damu, insha Allah aure zai yi albarka. Malam ya ce shi dai ba zai karɓi wannan zunzurutun kuɗi ba a matsayin sadakin Wasila. Ya fi so idan ya yi mata aure ta zauna, mutuwa ce za ta raba. Ahmadu da Malam suka dinga takaddama da jayayya. Shi ya dage sai ya karɓa, shi kuma ya ce ba zai karɓi 100,000 ba, 5,000 zai karɓa. Khalifa ne ya raba gardama, ya ciro kuɗi daga jikinsa, 10,000 ne, ya ƙirga 5,000 ya miƙa wa Malam ya ce ga sadakin Wasila daga Ahmadu. Malam ya sanya hannu biyu ya karɓa yana faɗin Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi, ya ba su zuri'a mai albarka. Khalifa ya amsa da amin ya rabbi malam, muna godiya da karamci. Ahmadu ya ji haushin abin da Khalifa ya yi masa, amma bai nuna ba, sai ya ajiye takardar kuɗin kan tebur ɗin gabansa. Ya ɗauki wayarsa ya kira Garba. Garba na zuwa ya ce maza ya fito da mota a zuba kayan abinci komai da komai, ya zo ya ɗauki malam ya kai shi har Garko. Garba ya wuce da sauri domin aiwatar da aikin da aka saka shi. Ahmadu ya ce malam, yanzu Garba zai kai ka gida, maganar su Wasila kuma da kaina zan sanya a kai maka su har inda kake daga gobe jibi insha Allah. Ya ce to Alhaji, Allah ya saka da alkhairi, ya biya dukkanin bukatu na alkhairi. Bayan tafiyar malam mai allo, Khalifa ya kalli Ahmadu ya ce na lura wannan dattijon na arziki ne. Wallahi sai dai na ji jikina ya yi sanyi, musamman yadda na ga ya tsaya kai da fata akan ba zai karɓi wannan kuɗin da ka bashi ba a matsayin kuɗin sadaki. Na fahimci yana so auren ku da yarinyar yayi albarka, wanda kai ba haka abun yake a cikin zuciyarka ba. Dan Allah kar ka watsa wa mutumin nan ƙasa a ido, ka riƙe yarinyar nan amana ko dan saboda karamcinsa kamar yadda ka faɗa masa. Wataƙila ta sanadiyar auren sai ka ga ta yi hankali, duk abubuwan da suka faru a baya su wuce kamar ba a yi ba. Shiru yana nazarin maganar Khalifa ɗin ya ce, ni ma jikina ya sanyi lokacin da na ga mutumin, sam ban ɗauka zan ga kamilin mutum daga ɓangaren yarinyar ba. Ashe ta fito daga tsatso mai kyau. Gaskiya wannan mutumin ba duniya ce a gaban shi ba. Ka duba ka gani, kuɗi a wannan zamanin sam ba su gabansa. Wasu iyayen da suke so in ka je neman auren 'ya'yansu ka sakar musu kuɗi a gurinsu hakan burgewa ce. Shi kuma na lura albarka kawai yake nema. Khalifa ya ce shi ne ai shawarar da nake baka. Riƙe masa yarinyar shi ne zai sanya ya tabbatar da cewa kai ɗin mutumin kirki ne. Murmushi ya ce kai ni fa ina nan kan bakana wallahi. Sai na ci uban yarinyar nan wallahi, in keta ta kuma in sake ta. Khalifa ya ce subhanallah, wai me yasa kake haka? Ka sani kake takewa, yanzu me amfanin hakan da zaka yi? Sosa kan shi yayi ya ce ai kai dama ba za ka ga amfanin ba, saboda ba kai aka yi wa ba. Auren nan da zan yi, zan yi shi ne da manufofi da dama. Kaga na farko, zan tashi daga sunan gwauro kamar yadda ta faɗa. Za ta zame min garkuwa ta a siyasance. Na biyu, zan dawwamar da rayuwarta a cikin kunci da baƙin ciki. In takure ta guri guda, in musguna mata har sai ta durƙusa gwiwa bibbiyu tana bani haƙuri. Na uku kuma, na taimake ta daga wannan yawace-yawacen banzan da take yi a gari. Tana zub da mutuncinta. Na killace ta guri guda. Na huɗu kuma, aurenta zai wanke ni daga zargin da ta sa jama'ar gari suke min. Ita ta nufe ni da sharri, ni na saka mata da alkhairi. Kaga a nan jama'ar da suka ji labari, idan suka ji labarin na aure ta, za ta sha tofin alatsi ne da zagi. Sannan ita da harkar siyasa har abada. Na biyar, buƙatata ta biya, na raba abokanan adawata da ita. Tunda yanzu kamar ita ce a matsayin yarinyar su wacce suke sanyawa na yi musu abu ba tare da shakkar kowa ba. Na san kafin su samu 'yar siyasa mai matuƙar aƙida irin ta za a sha wuya. Kasancewar siyasar mu ta yanzu ta zama sai a hankali. Duk inda mutum ya san zai samu nan zai je. Haka nan za ka gan su yau su zagi wancan, gobe su zagi wannan. Sam ba su da wani gwani.
Mutum in dai zaka bashi na ɓatarwa shi kenan magana ta ƙare. Amma ita yarinyar na fahimci ba wannan ke gabanta ba. Ta tsaya ɓangaren su su kaɗai, shi yasa suka riƙe ta hannu biyu saboda sun lura abokiyar tafiya ce. Kuma ka san ba za su taɓa bari ta yi aure ba. Za su yi ta bata kuɗi tana shirme a gari, rayuwarta ta lalace a banza a wofi. Khalifa ya ce, ka yi tunani mai kyau gaskiya, amma dai duk da haka dan Allah ka sassauta mata idan ta shigo. Murmushi ya saki mai ɗauke da manufofi da dama. Ya taɓe bakinsa yayi ya ce, kana ɓata bakinka ne kawai Khalifa. Yanda yarinyar nan ta sa na ɓacin rai, ita ma ranta sai ya ɓaci. Uwan ta fito daga kicin tana faɗin, da alama dai mutumin nan ya gaji da tsayuwa ya tafi. Haba jama'a, wai babu dama a ga Allah ya rufa mutum asiri sai a dinga baƙin ciki. Kin ga mutum da rigima haka kawai ka niƙo gari ya gari ka zo ka ce za ka ɗauke min ‘'ya'ya saboda munafurci. Na san magulmata ne suka kai masa gulma, shi ne kuma ya bazamo babbar riga ya zo har gida yana nuna min iko. To ni babu wanda ya isa ya ce zai yi min iko da ‘'ya'yana. ‘Yan uwana ma ban ɗaga wa ƙafa ba ballantana wani. Saboda haka ke Rashida, maza maza ki kira Wasila a waya. Ki ce ta zo yau ɗin nan ta ɗauke mu a mota mu bar nan. Tunda har wannan tsohon ya soma zuwa shi kenan kuma zai ta ɗaga mana hankali. Gwara kawai a nemi mu a rasa a unguwar.
Rashida ta ce, ni wallahi tausayinsa nake ji. Gaskiya uwani ban ji daɗin abin da kika yi masa ba, kamar uba yake a gurinmu. Kin tozarta shi a unguwa. Ayyo, kina so ki nuna min kin fi ƙaunarsa a kaina? Ni da na tsuguna na haife ki, na ci kashinki da fitsarinki, shine zaki butulce min? Shi me ma ya taɓa tsinanawa a rayuwarki? Rashida ta ce, wallahi kafin babanmu ya mutu ya faɗa min lokacin da aka haife ni, da ya rasa yadda zai yi da hakika, can ƙauye ya nufa gurin malam mai allo ɗin ya bashi ƙatuwar tunkiya aka raɗa min suna da ita. Uwani ta karkace tana kallon ‘yar tata, ashe kafin mijin nata ya mutu sai da ya faɗa musu abubuwan da suka faru a baya. To ai hakika dama dole ce a wuyansu take, idan ba su yi ba ai sai a kira ki da shegiya. Gwara ma ki daina wannan magana, dan bayan ya bada tunkiya an yi miki raɗin suna babu abin da ya kuma tsinana miki. Rashida ta ce, gaskiya dai ki daina ci masa mutunci. Uwan ta fashe da kuka tana faɗin, sai ki zage ni Rashida. Ki fito fili kawai ki zage ni. Yau na ga matsayina a gurinki. Shi ya sa ni Wasila ta fi min ke sau dubu. Duk abin da ta san za ta yi ta faranta min rai shi take yi. Duk abin da na ce ta yi tana yi min babu musu. Ke kuwa fa sai dai ta nemo kuɗi kina daga kwance ki ci. To duk rashin mutuncin da kike yi min sai na faɗa mata. Tana gama maganar ta shige ɗaki tana matse hawaye. Wayarta ta ɗauka da Wasilan ta siya mata ta hau kiranta. Lokacin suna tare da mai girma gwamna suna mitin. Wasila ta ga kiran amma bata ɗauka ba sai bayan sun fito daga ɗakin mitin ɗin ta kira ta. Uwani na ɗaga wayar ta fashe da kuka. Wasila, maza ki zo gida, Rashida na nan tana ta min rashin mutunci. Duka na ne kawai bata yi ba saboda zuwan malam. Rai a ɓace ta kashe wayar ta nemi numbar Rashida. Rashida ta ɗaga wayar tana zumbura baki. Wallahi Rashida ki shiga hankalinki. Don ubanki mai malam mai allo ya tsinana miki da har kike yi wa mahaifiyarki rashin kunya, har kin manta irin wahalar da ta sha a kanmu? Ashe dama kika ba wa malam ɗin ya ci mata mutunci kamar yadda ya saba? To wallahi sai ranki yayi mugun ɓaci kan haka. Anti Wasila, ki saurara ki ji abin da yake faruwa. Rashida ce ke ta magana amma ta ƙi sauraron ta, sai zaginta take cikin jin haushi ta kashe wayar. Wasila ta tsaya tana mamaki, lallai Rashida ba ta da mutunci.
Ta gama wahala da ita amma ta kashe mata waya. Mahaifiyar tasu ta kira ta ce, kin ga uwa ne, na soma zargin yarinyar nan, wallahi har da haɗin bakinta gurin zuwan malam mai allo gidan nan. Don haka hankalina ba zai kwanta ba. Komai dare zan shigo unguwar in ɗauke ku. Ku zauna cikin shiri. Uwani ta ce, ni ma dama shawarar da na yanke kenan. Dan tunda malam ɗin ya zo na san sauran ma suna tafe. Haka kawai su rusa mana rayuwa, waye zai koma ƙauye ya zauna? Sai dai duk abin da za su yi su yi. Duk dai magana ta ƙare. Ku zauna cikin shiri. Uwani ta ce, to shikenan sai kin zo. Kashe wayar ta ta iske inda Tamas take zaune tana kallon ta. Har kusan 10:30 na dare Garba na layin su Wasila. Cikin matasa ya yi basaja. So yake ya ga ta inda Wasila za ta ɓullo. Shiru. Asali ma tun da ya zo ko kare bai gani ba a bakin ƙofar gidan nasu. Yana nan zaune mutane suka fara raguwa saboda dare, kowa na ta tafiya gida. Shi ma sai ya yanke shawarar tafiya. Dama a mashin ya zo roba roba. Ya sanya makulli zai kunna kenan ya hango tahowar su Wasila. Jikinta sai walwali yake yi kasancewar material ɗin da ke jikinta mai ƙyalli ne. Wani bala'in ƙamshin turare ya baƙunci hancinsa lokacin da ta gifta shi. Suka shige ita da Camas, wacce ta nufi gidansu ita ma. Ita kuma ta hau buga ƙofar gidan. Matasan da ke kusa da shi ne suka fara magana ƙasa-ƙasa. Shegiya karuwa. Ina ma su Madu suna nan da sun ci ubanta.
Ta gama guje-gujen ta dawo, karuwar banza da wofi. Ai sai mun ci ubanta wallahi. Zaginta suke suna kwashe mata albarka. Garba na jin su bai ce komai ba, yana nan zaune ya ga sun fito ita da sauran mutanen gidan. Gidan suka kulle suka wuce sumi-sumi kamar munafuka. Nan ya ji matasan da ke kusa da shi na faɗin, ai babu matsiyaciyar uwa sama da wannan matar, da ita ce ta sanya ta take wannan rashin mutuncin. Ɗazu fa wannan wan mahaifinsu ne ya zo suka rufe masa ƙofa. Ai wallahi mun kusa tashin su daga unguwan nan. Kai ka san me za mu yi ma yanzu? Girgiza kai yayi ya ce, ƙone gidan za mu yi don uwarsu, in sun dawo su kwana a waje. Kai, wannan shawara ta yi kyau abokina. Tafawa suka yi suka miƙe tare. Garba ganin sun bar gurin sai shi ma ya hau mashin ɗinsa ya bi bayan su Wasila. Can ya hango su tsallaken titi inda ta yi fakin ɗin motarta. Suka shiga a take ya bi bayansu, amma yanda yake bin su a hankali ba za su ɗauka su yake bi ba. Da ke unguwar masu hannu da shuni ce, ko ina haske, babu duhu da tarin ƙazanta. Daga can bakin titi Garba ya tsaya ya kafe mashin ɗinsa a hankali ya bi bayan motar inda ya ga ta nufi wani estate wanda manyan mutane ne ke zaune a ciki. Garba ya yi mamaki sosai, babu shakka yarinyar na samun kuɗi. Ganin motar ta tsaya a bakin gate ɗin wani tangamemen gida ginin zamani. Yana kallon mai gadi ya buɗe gate ɗin ta shigar da motar ciki, sai ya juya da sauri ganin security ya nufo inda yake. Da sauri ya tashi mashin ɗinsa ya bar gurin a guje. A daren ya shaidawa Ahmadu unguwar da Wasila take, sam bai yi mamaki ba saboda ya san za su iya yi mata abin da ya fi haka ma. Kuɗi ne ga su nan a banza, a yi abin da ya dace an ƙi, ana watsar da su a banza a wofi. Jirgin sama ma za su iya siya mata matuƙar buƙatar su za ta biya. Uwani da Rashida suka gigice ganin uban gidan da Allah ya mallaka wa Wasila. Suka dinga shige da fice a gidan suna taɓe-taɓen abubuwa. Uwani dai kusan zautuwa ta saboda masifar ruɗewa da ta yi. Ta ga uwar daular da duniyar da ‘yarta ta cikinta ta samu. Wasila ta ce, kowanne ya ɗauki ɗaki ɗaya ya ishe shi buƙatar rayuwarsa. Uwani, kin ga abin da Allah ya yi mana ko? Da kina cewa mu je mu yi karuwanci shine za mu yi kuɗi da gaggawa. To wannan sana'ar da nake yi matuƙar ta karɓe ka nan take za ka yi arziki. Yanzu ina da kuɗi cikin account ɗina da ban san adadin su ba. Kullum 'yan fadar mai girma gwamna turo min kuɗi suke. Ba mu da matsalar komai a halin yanzu. Allah ya yaye mana ƙuncin talauci ba tare da mun aikata saɓo ba. Uwani ta ce, sai yanzu kuma na gane abin da kike nufi Wasila. Wallahi ni a ɗauka ta yanzu babu abin da ke saurin kawo kuɗi da gaggawa kamar karuwanci. Ashe akwai sana'a da tafi wannan. To Allah na gode maka da bai sa kun ɗauki gurguwar shawarar da nake baku ba. To a ranar dai da ƙyar su Uwani suka yi bacci, don Wasila ɗakinta ta shige ta yi wanka ta yi kwanciyar ta, bacci mai daɗi ya ɗauke ta. A firgice ta buɗe idonta tana salati, ta sanya hannu ta kunna fitilar gefen gado, tana bin ɗakin da kallo kamar mai neman wani abu. Ƙafafunta ta zuro ƙasa suka sauka kan kafet. Ta jima a haka kafin ta miƙe ta nufi toilet. Fitsari kawai ta yi, ta dawo ta kwanta. Ta rufe jikinta da bargo amma banda fuskarta. Ta kasa kashe fitilar ɗakin domin gani take kamar zai iya mamaye ta kamar yadda ya mamaye ta a cikin mafarkinta na yanzu. Tunda take a duniya ba ta taɓa mafarkin wani ɗa namiji ba sai yau. Shin wai wannan mafarkin me yake nufi ne? Me ya alaƙarta da wannan guy ɗin? Ita dai ta san baƙar gaba ce tsakaninsu. To me zai sanya ya zo mata a mafarki yana mata murmushi saboda kuma tsabar wuce gona da iri har ya rungume ta yana tattaɓa mata?
To, ‘yan uwa masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana da ku a nan, sai mun sake saduwa da ku a kashi na gaba. Kar ku manta da yi mana subscribing a tashar aminiyarku, taku har kullum Maman Yasmin.